Assalamu alaikum. Barkanmu da safiya. A yau na kawo mana labarai masu daɗi kuma na san cewa za ku ji daɗin su. Abu na farko dai, coach ɗin Barcelona da saura mataimakansa da ke horar da 'yan wasan ta ƙungiyar Barcelona ya umarci 'yan wasan da su zo su haɗu da su domin su kalli wasan da suka buga da Inter Milan ranar Talata da ya wuce, domin su ga irin matsalolin da suka samu a cikin wasan. Bayan sun zauna sun kalli matsalolin da suka samu a wasan, coach ɗin ya umarce su da su canza salon buga bal ɗinsu a gasar Champions League. Abu na farko da ya umarce su su yi shine ya ce a daina yanke-yanke a gaban 18, a daina cewa sai an yanke bal an shiga 18 tukuna za a ci bal. Da zarar ka samu bal a gaban 18, in dai har kana da damar da za ka buga, to kai shot domin ka ci bal ɗin. A daina cewa sai an yanke an shiga. Abu na biyu ya ce a daina saka rai da Usman Dembele, a daina tunanin cewa shi kaɗai ne zai kawo bal domin a ci. Kowa yana da damar da zai kawo bal a ci, ko da daga tsakiya ne. In har ka ga striker ko wani kana tunanin cewa in ka bashi wannan bal ɗin zai abin kirki, to ka bashi. Sai abu na uku ya ce a daina tunanin cewa Robert Lewandowski ne kaɗai wanda zai ci mana bal, kowa yana da damar da zai ci bal. Idan ka ga mutum ya yi spacing, to ka bashi bal. Idan kai kana da damar bugawa, ka buga bal ɗinka. Waɗannan abubuwa guda uku shine abin da Xavi ya umarci 'yan wasan da su canza a cikin bal ɗinsu da suke bugawa. Shin a tunaninku akwai wata matsala da muke fuskanta wanda Xavi bai faɗa ba daga cikin salon bal ɗin da Barcelona suke bugawa? Shi dai ga abubuwa guda uku da ya lissafa. Idan akwai abin da ya rage bai faɗa ba, ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode.
Just don't say it's love. You know it ain't sweet enough. Just don't say it's love. I've heard this shit too much. Just don't say it's love. And don't say, don't say, don't say, don't.